Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Matsalar lalata tsakanin ɗaliban makarantar gaba da sakandare ya addabi manyan makarantun ƙasar nan a 'yan kwanakin nan. Wanda aka yi ba da daɗewa ba kuwa shine Jami'ar Bakko, wanda aka gano bidiyon wata budurwa suna lalata da saurayi. Ba jimawa kuma hukumar jami'a ta fatattaki ɗalibar, hakan kuwa ya jawo cece kuce wajen mutane da dama. Wasu na ganin an yi daidai da aka kori ɗalibar, wasu ke ganin akasin haka. Wasu na kafa hujjar cewa lamarin bai faru a makaranta ba, don haka kuma makaranta ba ta da hurumin katsalandan ga rayuwar ɗalibar. Amma sai dai kash, suna manta da cewa shaidar digirin ana ba da ita ne saboda kyakkyawar ɗabi'a kuma duk dai kuma ilimi. Duk inda aka rasa ɗabi'a ta gari, to kuwa ilimi yana iya samun babbar nakasa. Kwatsam kuma sai labarin wasu ɗalibai biyu da Polytechnic ɗin jihar Edo ta kora ya mamaye kanin labarin. Su kuwa ɗaliban an kore su ne daga makaranta sakamakon kama su da aka yi suna lalata a cikin ɗakin karatu. Takardar makarantar ta fitar ta bayyana korar ɗaliban, ta nuna cewa ta kama su dumu-dumu a ɗakin karatu suna aikata baɗala.